Sarauniya TV, tashar al'umma.
Muna gani oga ya ce zo ya fi sabilillahi yana ofis ɗinsa.
Magama shi na yana.
Shi yasa da na zo na ga an yi gyaran ofis ai.
Na zo ina so in gaya maka, na kira ka a waya.
Ashe Menta Music ne suka wani zabi. Menta Music ne je in buga ta gaba ɗaya dora gaba ɗaya.
Ba na yi na kira ka a waya ina gaya ma ba ka.
Na gaya kuma edita ya cinikin mota.
Yanzu mota za a
Anya ba ma ɗaya da kidnappers ba kuwa. Allah ma da kidnappers ɗin sa wallahi.
Amma ba za su iya
A samu garjejen
kato.
Wai. Nawa yake?
Bawa haskatan kata irin wannan yake sha.
Sabilillahi. Yakubu edita, ka zo fi sabilillahi, ka je wani wai awa 24. Muna da channel al'atu channel, amma ya ka je ka ga awa 24.
Awa 24.
Ko ina ka shiga awa 24.
Awa, haba, haka ake rayuwa? Mu ba za mu yadda da wannan lamarin.
Ga channel Jay Pretty, a zo a yi follow.
Waye ne fa nan?
Ya kike ruwan zazzaɓi?
Da Allah ku yi subscribe.
Me su channel?
Zee Pretty.
How many followers?
None.
Non.
One.
A kai, shine channel ɗin da aka buɗe shi wata 7 da suka wuce, amma mutum ɗaya ne ya subscribe.
Yau aka buɗe.
Wanne yau aka
A
Zuwa jibi kin samu kamar 100 ko?
Allah.
Yana ana kira na Samaila. Shi kuma Arewa Comedian muna wannan da shi. Bancin shi duk wanda ya sa bidiyo na fara.
Okay, wannan.
A'a, ji mini iya shege. Wai mutum ya kira ka ka ce hello ko ka ce mai salamu alaikum, ɗaya ya kama kashe maka murya yana hello hello, don Allah zai ce. Ba mazan ba, ba mata ba. Sai ku dinga canza ma mutum murya ta waya. Wallahi tallahi duk wanda ya ƙara kira na bai min muryar da an ka halitto shi da shi ba, wallahi sai mun samu matsala da mutum. Wai in daga waya in ce hello, wai sai in ɗaya ji an dinga canza min murya, ana min wani kashe min murya. Ni ban canza muryata, ban kashe muryata ba. Ni da ya kamata in ta kwaikwaye muryata in mayar da ita kamar ta Musa. Ni baka kira ni na ce maka hello meow meow ba, sai kai zaka kira ni kana caccanza min murya. Wallahi duk wanda ya ƙara kira na bai min muryar da an ga halitto shi da shi bai canza min murya, wallahi sai mun samu matsala da mutum. Ba ni ya kamata in canza muryata ba. Za ka zo kana kira na kana caccanza min murya, wa za ka kashe ma murya? Wallahi ban son iskanci kakka wanda.
Yawwa! To, Allah ya ba mu sa. Yanzu zan samu wata ƴar inuwa mai ɗan sanyi ɗora daga inda na tsaya.
Yau baba, dama ina son ma ta tambaya.
Ina jin ka.
Shi wannan littafin me a ciki da tun da aka haife ni a gidan nan kullum sai ka yi rubutu a ciki?
Wato Faruku, ka san ni lokacin da ina primary school, abin da na karanta shine how to make a money. Wato yaya za a yi kai kuɗi. Cikin ikon Allah, bacin na yi diploma, na yi digiri, na yi NCE ta, na yi PhD, na yi masterin digiri ina. Sai na fara rubuta wannan littafin. Faruku, duk wanda ya karanta wannan littafin babu shi babu talauci. Waje ma tambaye ka Faruku, su waye suka fi kowa kuɗi a duniya?
To akwai su Bill Gates, akwai su Dangote, akwai su Aminu Dogo, eh ga su nan dai da yawa.
To gaba ɗaya wayannan sai sun dawo yaranka in dai ka karanta wannan littafin.
Ni ma dai yanzu da yara a bani littafin an karanta ko da layi ɗaya ne.
So nake ai Faruku sai an buga wannan littafin, ana bugawa sai a baka karanta.
To ni yanzu baba a ban littafin nan mana in je in bugu.
To ai yanzu Faruku matsalar kuɗin da za a buga wannan littafin ma babu.
Kai da ka rubuta littafin baka da ko sisi. Sai can wani wanda ya karanta littafin shi zai kuɗi. Yau. Ni dai billahi lazi a nan dai shawara da zan ba gwarar ma ka je ma ka nemi aiki. Akwai su leburanci. Ka je wajen hajiya ta bayan layi za ta taimaka ma da kura. Ya ke garuwa. Ko kuma ka je wajen masu ginin can. Su rinka zabga ma bulo a kai. Kana shiga musu da siminti. In ba haka ba kuwa wallahi baba a talauce za ka mutu.